Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma
Ɗan wasa Cristiano Ronaldo zai fuskanci hukuncin wata kotun Amurka saboda wani talla da ya yi wa kamfanin Binance, wani kamfani mai hada-hadar kuɗin crypto. Masu shigar da ƙarar na cewa ta dalilin tallan sun yi asarar kuɗi masu yawa da suka zuba jari, suna buƙatar ɗan ƙwallon Portugal ɗin ya biya sama da dalar Amurka biliyan 1, kwatankwacin fam miliyan 79. An rawaito cewa an tuntuɓi Ronaldo da kamfanin na Binance domin jin daɗin ƙarin bayani daga bakinsu. A watan Nuwamba shekarar 2022 ne Binance ya sayar da yin haɗin gwiwa da Cristiano Ronaldo don samar da kuɗin intanet mai taken CR7 da za a iya musaya da su cikin kasuwar crypto. Tsohon ɗan wasan Manchester United da Real Madrid ya ce ya yi haka ne domin ya saka magoya bayansa da suka daɗe suna tare da shi, wato dai dukiya ce wadda za a iya saye da sayarwa da ita, amma wadda ba ta siga ta zahiri ba, kawai suna wanzuwa ne ta hanyar lambobi a intanet. Kenan ana amfani da su ne a matsayin alamar mallakar wani abu kamar hoto ko bidiyo akan intanet. Ana danganta CR7 da Ronaldo, kuma alama ce da ake sakawa a riga ko a kayan sawa da takalmi ko turare wanda suka taimaka masa ya zama ɗaya daga cikin attajirai a duniya. Kuɗi mafi ƙanƙanta da aka sayar da shi a Nuwamba shekarar 2022 ya kai dalar Amurka 70, ya kai dalar Amurka 77, amma bayan shekara ɗaya ya yi ƙasa zuwa dalar Amurka 1. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Jude Bellingham ya zama ɗan wasa na farko da ya ci ƙwallo kowane wasa huɗu na farko a gasar cin kofin zakarun Turai. Ɗan wasa Jude Bellingham ya sake karya wani tarihin. Daga ɓangaren cinikayyar 'yan wasa kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na son tsawaita zaman aron ɗan wasan bayan Portugal Joao Cancelo mai shekara 29 daga Manchester City har zuwa shekarar 2025. Ita ma Chelsea ta shirya tsaf domin kiran ɗan wasan Brazil Andre Santos mai shekara 19 a watan Janairu saboda ba sa jin daɗin zaman aron da yake a Nottingham Forest. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Jude Bellingham ya zama ɗan wasa na farko da ya ci ƙwallo kowane wasa huɗu na farko a gasar cin kofin zakarun Turai da ya buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yayin da suka kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Ɗan wasan tsakiyar Ingila ne ya ci ƙwallo ta biyu da David Alaba ya bashi a minti na 22 da fara tamola. Ita ce ƙwallo ta 15 da ɗan wasan mai shekaru 20 ya ci a wasa 16 da ya buga a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Jude Bellingham ya kuma taimaka wa Joselu ƙwallo ta huɗu a lokacin da aka ƙara lokaci yayin da Real Madrid ta ci gaba da taka rawar gani a gasar zakarun Turai ta bana da ci 4-2. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti ya shaida wa manema labarai ya ce ɗan wasan yana da ban mamaki yadda yake taka rawar gani a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Abin mamaki shine babu wanda zai tunanin ɗan wasa Jude Bellingham zai karɓu a Real Madrid kamar yadda yake a yanzu. Ɗan wasa Giovanni Simeone ne ya fara cin ƙwallo a karawar da Real Madrid ta da Napoli a minti na 9 da fara tamola, amma ɗan wasa Rodrigo ya farke wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid minti 2 tsakani. Tuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta tsallake zuwa zagayen 'yan 16 a wasannin wanda ta yi nasara a rukunin ca bayan wasan da suka buga na huɗu, kuma duk da cewa ya yi rashin nasara a Spaniya, Napoli ta ci gaba da zama ta biyu da maki 3 a gaban ƙawar Tatan. Dan wasa Jude Bellingham ya sake karya wani tarihin. Bellingham ya zira ƙwallaye 14 a ragar Borussia Dortmund a kakar wasa da ta wuce, bayan da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spaniya Real Madrid kan euro miliyan 103 a kaka. Dan wasan na tsakiya ya sake buga wasa a filin wasa na Santiago Bernabeu kuma ya samu abin da aka sa a gaba. Tsohon ɗan wasan Birmingham City ya zira ƙwallaye a dukkan wasanni huɗu da ya buga a sabuwar ƙungiyarsa. Daga ɓangaren cinikayyar 'yan wasa kuwa, ana sa ran ɗan wasan gaban Argentina Lautaro Martinez mai shekara 26 zai rattaba hannu kan sabuwar yarjejeniya da Inter Milan, duk da ana alakanta shi da cewa Chelsea da Manchester United suna son ɗaukar ɗan wasan. AC Milan za ta yi ƙoƙarin rage matsalar tsaronta na tsakiya ta hanyar sayar da ɗan wasan bayan Arsenal ɗan ƙasar Poland Jakub Kiwior mai shekara 23 a matsayin aro a watan Janairu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na son tsawaita zaman aron ɗan wasan bayan Portugal Joao Cancelo mai shekara 29 daga Manchester City har zuwa shekarar 2025. Ita ma Chelsea ta shirya tsaf domin kiran ɗan wasan Brazil Andre Santos mai shekara 19 a watan Janairu saboda ba sa jin daɗin zaman aron da yake a Nottingham Forest. Ita ma Newcastle United na zawarcin ɗan wasan Stuttgart ɗan ƙasar Gini Sahu Gusari mai shekara 27. Aston Villa ta bayyana ɗan wasan Lens da Ghana Salis Abdul Samid mai shekara 23 a matsayin wanda zai maye gurbin Zai maye gurbinsa idan aka tilasta masa ta sayar da ɗan wasan tsakiyarta na Brazil Douglas Luiz mai shekara 25. Everton da Crystal Palace na zawarcin ɗan wasan Leicester City ɗan ƙasar Ireland Kasey McCarthy mai shekara 22.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.